Kowa mai komai ya nuna mana mun halarci wannan zama a wannan lokaci. Kafin in ci gaba, ina so in yi godiya ga mai gidanmu, jagoranmu, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, da wannan dama da ya bani na zaƙulo ni cikin mutanen garin Ƙauran Namoda domin in ba da tawa gudunmuwa a gwamnatinsa. Hakika karamci ne ya mani, kuma idan Allah ya yarda ba zan ba shi kunya ba. Zan yi gwargwadon ƙoƙarina domin in ga cewa wannan aiki da ya bani na kai ga gaci in Allah ya yarda. Na sani cewa amana ce ya bani, na bani ma'aikata irin wannan mai girma da muhimmanci, saboda sanin ku ne bayan ana kwamishina bayan abinci da lafiya babu abin da ya wuce muhalli. Kowa yana so ya ga inda ya ci ya ƙoshi da lafiya, yana so ya ga ya samu muhalli. Hakika wannan ma'aikata ma'aikata ce mai muhimmanci, kuma mai girma gwamna ya dace in zo in jagorance ta, kuma in Allah ya yarda zan yi abin da ya kamata. Wata ɗaya da ya wuce aka bani wannan mukami. Kafin in zo, na yi ƙoƙari in fahimci abin da ma'aikata take yi. Ko da na zo na samu Housing Corporation, na same ta gwargwado tana buƙatar ceto, tana buƙatar a farfaɗo da ita domin ta yi aikin da doka ta gina ta. Lokacin da na fara shiga ofis, in na ce maku jikina bai sanyi ba, a ƙarya nake yi, because na je na isko abubuwa ga su dai birkice a sama da ƙasa. Wanda abun da ya ƙara mini ƙarfin gwiwa shine ma'aikatan da na samu, na same su ma'aikata ne waɗanda suna da zimma su yi aiki, duk da yake system ɗin ne bai ba su dama su yi aiki. Wanda muka yi zama da su, na ba su assurance na cewa in Allah ya yarda, da goyon bayan su, in Allah ya yarda za mu takar da wannan ma'aikata, za ta yi duk abin da doka ta ba ta dama. Dan ina da imani mai girma gwamna bai ba mu wannan matsayi ba domin yana so ya settling ɗinmu kawai don mun yi siyasa. Ya ba mu wannan matsayi ne don ya san cewa mun cancanta kuma san cewa muna iya yin aikin da zai ba mu. Kuma kamar da kuka gani, abin da na fara yi shine in fara tabbatar cewa wannan ma'aikata ta samu a befitting working environment, wanda yayana da ke zaune a nan, Alhaji Aliyu, ya ga faɗi tashi da na kama yi a ofisin SSG domin in ga Allah ya samu wuri wanda kowa zai iya zuwa ya yi aiki a cikin kwanciyar hankali. Wannan wuri ni na dawo da mu a nan, kuma duk abu da aka yi, I did it my own personal endeavor. Na ga cewa na yi making wurin nan ya zama habitable for Housing Corporation. Kuma abin da nake so in ƙara tabbatar muku a matsayin ku na iyaye da kuma yanne, bai wuce sati ɗaya da muka dawo a nan ba, na ga ya kamata da cewa in gayyaci iyaye nawa, saboda a lokacin da na shiga siyasa, duk wanda ya sani ya san ni ma'aikaci ne na gwamnati, amma akwai abu ɗaya wanda na iya wanda nake yi, shine gwagwarmaya na good governance. Ya za a samu shugabanni na gari, ya za a samu ci gaba, abin da nake yi kenan. Amma na fahimci zama a dunkula hannu ko a ta magana ba zai ba, sai na shigo siyasa. A lokacin da na shigo siyasa kuma, mafi yawanci ku sun karɓi mu hannu biyu, sun yarda da cewa muna iyawa, sun ba mu shawarwari kuma sun ba mu goyon baya. To bancin mun samu wannan matsayi, na ga ya kamata, duk da yake ban yanda aka saba ba, na in ce a rako ni, da yana ganin girman ku ya wuce na ku rako ni, sai dai ku zo ku ga office, ku yi addu'a, ku ba da shawarwari. Shi ne sa ban yanda aka saba ba ne in tsaya a rako ni. Na ga ya jije ku zo ku ga office ne ku ba da shawara. Idan Allah ya so ya yarda, A duk wani mataki da muke da rabon mu cimma a cikin siyasa, duk wani matsayi da Allah ya bamu a siyasance, ina mai tabbatar muku cewa in Allah ya yarda ba zan ba ku kunya ba a matsayina na ɗanku. Kuma zan kasance mai biyayya kamar yadda aka fara a yanzu. Duk abin da matsayin da na samu kaina, zan kasance da tunawa da cewa ina da iyaye. A lokacin da zo siyasa akwai suka riƙe hannuna, suka bani shawara, suka sani a gaba. Yanzu muka fara kusan har yanzu ban kai shekara 40 ba. Kuma abin da ya kawo mu siyasa shine ci gaba, ya za a gyara abubuwa kan daidai. Ina roƙo a wurinku, a goyon bayan da kuka bamu na farko, ku ci gaba da bamu. Muna da buri na cewa muga cewa mun saita abubuwa ba a Ƙaura ba, a jihar Najeriya gabaki ɗaya. Shi ya kawo mu a siyasa, kuma in Allah ya yarda a matsayinku na iyaye za ku ci gaba da bamu shawarwari da goyon baya. Ina rufewa da godiya da samun da kuka yi dama kuka zo kuka ga ofis, kuma ina tunanin za a ba da shawarwari, domin yana da kyau in an baka shawara ka duba kuma ka yi amfani da ita, saboda magabata abin da suka hango, mu da muke tasowa ba za mu hango shi ba. Ina godiya 100 bisa 100 a wannan karamci da kuke mini, kuma idan Allah ya yarda, kamar yadda ni faɗa, ina ƙara maimaitawa, duk damar da Allah ya bamu za mu yi amfani da ita yadda ya kamata, kuma za ku alfahari da cewa ɗanku ne a wannan wuri, Allah ya yarda. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Saboda ina ba da shawara, ba wata magana zan yi mai tsawo ba, illa wagga abin da ya kama mu san da cewa, ko kuma ka san da cewa dukkan mu da mun ka zo wurin nan, ka same mu, mu yi magana da kai daidai. To yau Allah Ubangiji ya tabbatar da abin. Don Allah kakka ba mu kunya, kakka ba Ƙauran Namoda kunya, kakka ba kanka kunya, kakka ba jama'a gidan. Sannan kashi na biyu zan tuna maka taron da muka yi Abuja da ni da marigayi Gobir. Nan wurin nan akwai cikin wanda ya maka alƙawarin da cewa inda gaske kuke yi, kar ku ja mu wata rigima kawai, ku ba mu sunan ku. An yi haka? Alhamdulillah. Tana ɗaya ga cikin wannan magana. Yau na sanar da kai, na sanar da kowa wurin, amma yadda an kai ba za a sani ba. To wannan yana daga cikin wannan alƙawari da an kai. Saka Ubangiji Allah ya maka jagora, ya mana jagora. Ubangiji Allah kuma ya ba mu hankuri wanda ba su riga su ga nasu ba, su jira. Domin mallamai da dama sun faɗa mana cewa Allah ya ce ka yi hankuri, ka jira. To ka yi hankurin nan, ba ka san abin zai faru. Amma in ka ce ko da ƙarfin tsiya sai ka samu, wallahi ba ka samu komai. To ai hankuri. Wanda ba samu ba, don Allah ai hankuri, su san da cewa samu. Sannan kashi na biyu kuma zan ce finally, godiyar mu mutanen Ƙauran Namoda. Mu yi hankuri da duk abin da muka gani. Wallahi Dauda bai mance da mu ba. Bai mance da mu ba. In ma ya mance da mu yanzu, ai gashi da kenan ta tashi. Saboda haka sai mu yi hankuri, mu mai fata alheri, mu ɗauki cewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala Dauda zai nasara.
Insha Allah.
Amma mu ko mu san da cewa ba shi ɗaya zai nasara ba. Sai mun yi mi, sai mun tashi tsaye, mun ba shi goyon baya. To mu san da cewa mun tsaya iyakar dukkan. Ubangiji Allah shi mana jagora.
Kamar yadda jawabai suka gabata, mun rako ɗanmu, ƙaninmu, abokinmu, Dokta, a ofis ɗin da Allah ya ƙaddari aka bashi. Muna fatan Ubangiji Allah da ikonsa shi riƙo da hannayensa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama ma Dokta ofis ɗin nan ta yi can da ba ta taɓa yi ba tun da aka kafa Zamfara, da taimakon Allah, insha Allah. Da yake akwai jama'a da dama, kuma kamar yadda an ka sani, muddin an ka tara mu, an san sai mun yi sana'a mu, ko ba haka ba? Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da Ya ƙaddari muka yi gwagwarmaya cikin hikima ta da iko ne, ana ganin waye waye ku ba kwa iyawa, ba ku da kowa, mun ka ce mun yarda muna da Allah. Kuma Allah cikin hikima ta da iko ne ya tabbata shi a Allah, ya gwada mana da mu da su shi a Allah na har abada. Alhamdulillah, ba ka da mage ba, ka da mage bayan kana akwai sauran jan aiki a gabanmu na gasganta baiwa da ɗaukaka da Allah ya muna a cikin wannan tafiya. Kamar yadda aka faɗi, ba kwa iyawa, ba kwa iyawa, mun ka ce mun yarda. Babu kuɗi, ku zo ga kuɗi, ku zo ga kuɗi, mun ka ce mun yi dai dogara ga Allah. To mu ƙara dogara ga Allah, Allah zai muna mafita. Kuma ya kamata ko da ba ko ina MD in ta kama da gwamna ka tsaya ka gaya mai gaskiya tsakani da Allah. Jama'a sun yi gwagwarmaya, mun sani, ya sani, duniya ta sani, ba magana kuɗi ne ba siyasar Zamfara. Mun ba da rayukanmu, mun ba da lokacinmu, mun ba da ɗan abin da muka samu a gona domin kahuwar tafiyar nan. Har gobe har jibi duk ƙaura ce nan. Ana tunane da mamakin wai a'a, suwaye suwaye a ƙaura wa'anda za su ci zaɓe. Bayan wancan ganin ba mu da gwamnati, ba mu da minista, ba mu da kwamishina, ba mu da waye, ba mu da waye. Ana ganin a ƙauran ma da waye da waye da waye ke PDP wanda za a ci zaɓe a kansu. Har yau jiya muka sake kahe ƙafa, muka dogara ga Allah, kuma sai da mun ka ci zaɓe. Dukkanin ƙaura, zaɓen gwamna da 'yan majalisunmu mun ci. Lallai kuskure guda na ɗan majalisarmu ɗaya, kuma kuskure ne, kuma mun san inda yake, kuma mun gan shi, ba ci abba mu yi ba. Saboda haka, dokta da duk wani wanda adda kujera, in ta kama ko ta gama ku da mai girma, ko ta gama mu da mai girma gwamna, hanni ina ciki, mun ka zauna, to mu yi ƙoƙari mu tsaya tsakani da Allah, kamar yadda ya roƙi cewa wanda duk ya ga ya kuskure bai gaya mai ba, shi da Allah. To ya kamata da duk ta gama ta cikin ladabi da biyayya a gaya ma juna gaskiya. Wannan matsayi tun ran da Allah ya halicce ka yana cikin Lauhul Mahfuzu na sai ka zauna wannan kujera. Allah cikin hikima tai sai ya tsara, amma wa zai baka ita? Dauda. Amma kujerar ka ce tana cikin tsarin rayuwarka. Saboda kamar yadda dattijonmu ya faɗa, mu yi haƙuri duka. Duk wanda adda rabo, rabo ne yana nan, kuma wallahi ba mai iya cin rabon nan nasa. Amma ita ko in an haɗu, haɗuwa ta haɗaka irin wannan ta siyasa, aka yi gwagwarmaya, to wajibi ne a cire fadanci, a cire tsoro, a gaya ma kowa gaskiya. Ba don ba don ba, ni da irina nan mutanen Ƙaura ɗaiɗaiku mun san irin neman da an kai muna ba dare ba rana. An neme mu da kuɗi, an neme mu da motoci, an neme mu da wasu abubuwa. Amma wa man yatawakkal ala Allah, mun ka tsaya ga Allah kuma Allah ya ishe mu. Ba alfahari ba, mun daɗe ai muna gwagwarmaya, mu je gona, mu yi noma, mu zo mu yi abubuwan da aka yi duk da kuɗi da sauransu. Akan haka, Duk wanda mahi yawanci ya yi jam'iyyar PDP don goyon bayan mai girma gwamna, na farko dai cinkayar ya taimaki al'umma iri daban-daban daban-daban, baya bisa mukamin siyasa. Na biyu, duk ɗan halal na kirki ya san ko yana ciki gwamnatin da muka tunkuɗe da ƙarfin Allah babu adalci a ciki. Wa'annan dalilai su ne dalilai masu ƙarfin da suka sa muka kafe ƙafa da taimakon Allah har muka ije wannan gwamnati. Ba irinmu ba, misali da mun ɗan yi gwagwarmaya, akwai uwayenmu wanda suna gabanmu shugabanni, har ta kai ga ka cimma ɗan gudun hijira gungunsu, ka tsaishe su, ka ce masu ku amshi ga kuɗi saboda suna goyon bayan jam'iyyar PDP, su ce ba sa son kuɗi, Allah dai ya ba da nasara a kau da zalunci a bayan doron bayan ƙasa a jihar Zamfara. Saboda haka jama'a, ba zan ci gaba da, akwai lokaci, amma kuma koyaushe mun ka samu lokaci irin wannan, 'ya'yanmu ko ƙannenmu ko uwaye suka kira mu, za mu faɗa. Mun yi PDP ne ba don tsoron kowa ba, kuma ba ma tsoron kowa, amma muna ladabi, muna biyayya ga shugabanni, amma kuma in sun kauce za mu faɗa da ladabin, ba da cin mutunci ba. Saboda haka da dokta da duk wani wanda Allah ya ba kujera ko damar faɗa a ji a ƙaura kuma a Zamfara, ya kamata in an zauna da manya mu gaya ma juna gaskiya. Ita siyasa wahala gare ta. Sa'ilin nan ita siyasa abin ce wadda ko ga kamfani ka zuba jarinka, ko ga gona ka kai ka yi sassabe, ka kai taki, ka yi shuka, ka yi mi, ka yi mi, ko yaushe abin da kake jira girban kake jira. Ya kamata mu yi ma juna adalci in mun zauna. Allah ya taimake mu da gwamna mutumin kirki mai kima. Tun farko kamin a rantsar da shi ya nemi cewa duk wanda ya ga ya yi kuskure, in bai gaya mishi ba, da shi da Allah. Saboda haka wajibinku ne masu wannan kujeri, in kun gaya ma gwamna, in gwamna kun kaga abin faɗi wanda za ku faɗa daga ku sai shi, da ladabi da kima, ku gaya mashi. In ba ku faɗa mai ba, da ku da Allah. Daga ƙarshe, MD, ina kira gare ka, kujerar nan kamar yadda ka sani ta ƙaura ce, ba taka ba ce, tamu ce, ƙauye da birni tamu ce. Siyasa kamar yadda ka faɗa, baka kulle 40 ba, to ka gina siyasa ta mutanen ƙaura da 'yan ƙananan shekarunka. In shekarunka suka kai, za ka girbi albarka da alheri insha Allah. Saboda haka wannan layi ka sani, ni ka sani kamar yadda ka same ni, na gaya maka ina tausanka. Tausan da nika yi maka, mutumin da rayuwarsa a Abuja take ya dawo nan cikinmu local, to sai an tahiyar da abubuwan nan 50-50, sai an tahiyar da su locally, sai an tahiyar da su automatically. Saboda haka sauran bayanai, tun da mutum yaro kake mai tunane da lissahi ta neman shawara, na ji shi kai ne wannan shugaba namu, kamar yadda ka je gidana, ka shi ma ka je gidana ka sami, ko kakan je gidajenmu dai ka same mu. Na tabbata duk wani wanda adda kima kakan je ka same shi. To za mu ci gaba da baka shawarwari tsakani da Allah, amma ina ji maka tausayin za ka ci karo da sarƙaƙiya, don gaskiya siyasar Abuja ta sha bamban da siyasar mu. Kai, ba siyasa Abuja ba, ko ta Kaduna, kai, ko ta Katsina, ta sha bamban da tamu nan. Don tamu sai an yi ta da ƙauyanci. Sai an yi ta da ƙauyanci, ba ta canzuwa, dole sai an yi ta da ƙauyanci, ba mu san gaba ba bayan ba ma nan. Saboda haka sai ka ɗauki haƙuri. Abin da ka yiwuwa, ka gaya man, Sani, abin nan zai yiwu. Abin da bai yiwuwa, Sani, don Allah ka yi haƙuri, abin nan ba zai yiwu ba. Da fatan Allah shi ba mu alheri. Allah shi kama maka, shi kama muna. Allah shi kama mai girma gwamna. Sha'anin nan na tsaro da ya sa a gabansa, muna roƙon Allah don tsarkakan sunayenka. Allah, don isarka mabuwayi, kai ɗai baka da mataimaki. Allah ka kama mai girma gwamna da sauran jama'a. Allah ya sa mu kau da matsalar tsaron nan cikin lokaci da yarda Allah. Daga ƙarshe, ina kira ga 'yan uwana 'yan siyasa, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Tun da dai ga shugabanni, mu za mu ci gaba da faɗa musu ko irin wajen taro ko daga mu sai su, su tabbata sun kai ƙorafin jama'a su inda ya kamata su kai shi. Don mi? Don dole sai an tunatas da wani abu, wani abu ka wakana, wani kuma ba sai an tunatar ba. Da fatan Allah shi ba mu alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu dai kamar yadda Alhaji Sani ɗana ya faɗi, ya ce sai an yi ƙauyanci, sannan kuma da wayewa, don ba mu riga muka waye gaba ɗaya ba. To, ni ina faɗa maka, irin rayuwa irin taka rayuwa ce mai kyau. Kana girmama mutane, to kai ma mutane za su girmama ka. Kujerar nan ba taka bace, tamu ce, kamar yadda Alhaji Sani ya ce, ɗana ne, shekarar ka 40 na dunka ka, ni ina 80 da wani abu. Ina cikin godiyar Allah, ina gani, ba sai an yi kuwa ba na kaji. Ga haƙorina, ga ƙawahuna, Allah ya bani lahiya, ya kan gode. Magana jaye-jaye ko biɗa wani abu ba ta
Gaskiya ne.
In mu samu ya to ina so. Amma bai taho kashi zama ne.
Gaskiya ne.
Abin da aka samu na samu, na gode Allah.
Ƙwarai ko.
Kai ta haƙuri. Riƙon wurin ga gare ka, riƙon mu ne na ƙaura. Kuma ka taimaki 'yan ƙaura. Inda duk ka ga wani abu, kar ka tsaya ka ce mazaɓar Kungurki.
Gaskiya ne.
Ka tai sarkin Mahora, sarkin Baura, Galadima ɗan Galadima. Ka waɗo kuryan Madaru. Ko ina wasa. Kana bisa layi yanzu na shekarunka. Ba abin da ba ka iya cimma. Ubangiji Allah shi taimaka.
Amin, amin.
Allah shi taimaka.
Amin.
Ya kaji.
Na Ƙaura Namoda. To, abin da yawa mutuwa ta zo kasuwa. Dukkanin waɗanda ke nan da waɗanda ke can ma, ina yi ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kusan wai duk abin da zan faɗi, gwamna da ku ta kwashe ta faɗa. To, wallahi na yi kowa yi ma Allah godiya da jin daɗi kasancewar wannan rana a wannan bagire na ganin Jamil yana bisa matsayin kujera ta manajan darakta na Housing Corporation. Duk da yake is a serious challenge, babba post ba ne. Kamar yadda MC ya faɗi, not too young to run. Wanda wani program lokacin ina director general a Zamfara State House of Assembly na Yiaga Africa, suna ta ƙoƙarin ganin cewa yara matasa ire-iren ku da ma na ƙasa gare ku an zaƙulo ku an ba ku muƙammai domin a gwama ku da dattijai magabata, a ga a za a yi a samu synergy tsakanin sabon jini da tsohon jini dangane da tafiyar da aikin gwamnati.
To, kusan abin haka yake. Shi ma yanzu gashi ya faɗo gare ku. Ƙauren Namoda, kamar yadda Alhaji Sani Ɗahiru ya faɗa, yanzu is coming on board with you a matsayin managing director, yaro matashi. Akwai kuma wanka, kuma wani yaron sabo matashi ɗan boko wanda kan buga hayaki, wanda shi ma yana can board member ne, ɗan ƙaura ne a Zamfara State Universal Education Board. Yana magana ga Jibril Ahmad Asha, wanda shi ma ina ganin jiya ya karɓi ya shiga ofis. Ya nemi ma da in zo, ba nan da ya zama na Sokoto tahowa da shi HE ba, da watakila na je wurin nashi, amma dai kasancewar ba mu je ba ɗin, ya yi ƙoƙari domin in zo wannan. To, ga ni, ga ka, ga shi Jibril, sauran others a kan wanda aka kallon matasa, kamar yadda iyayenmu ga su magabata suka aza wannan nauyi cewa yanzu waɗannan kujeri na ƙaura ne. Kuma kamar yadda cikin jawabin ka kake faɗa cewa yanzu in ka cire rayuwa ko lafiya ko abinci, next to abin da bil'adama ke buƙata shine muhalli ko gida. To yana ganin insha Allah watakila tun bayan gwamnatin Yarima, ba ni tunanin akwai wata gwamnati da ta mayar da hankali ga sha'anin samar ma da mutane gidaddaji a jihar Zamfara. Ko shi ga wancan lokaci ya yi wannan housing needs ne saboda jihar Zamfara tana sabuwa, ya kamata akalla a samu matsugunai ma ma'aikata, probably wasu 'yan kasuwa. To yanzu the very big challenge posed on you, doctor, shine yaya za a yi a samar da gidaddaji ko muhalli ga jama'a jihar Zamfara. Wannan yaƙi ne babba da Allah ɗauko ya aza maka. Akwai housing deficit wallahi da yawa a jihar Zamfara, ba a ko magana. Shawarar da zan bayar a nan shine da kai da sakatarenka, na san how effective and competence he is na sha'anin tafiyar da mulki. Da Allah ku yi duk mai yiwuwa ku ga 2024 appropriation bill na wanda ita wannan gwamnati za ta aza ainihin sila na ci gabanta, because wannan budget da ake amfani da shi na tsohuwar gwamnati mai murhun gawayi ce, wanda suka kasa amfani da inda ya kamata su yi amfani da, yanzu yake utilizing waɗannan abubuwa har ana kallon waɗanga unprecedented development da ke faruwa cikin watanni 6 ko 7 har suna zama abin ruɗewa gare su, suna ta kabra da juna, suna collision course. To, gaskiya wannan challenge da anka baka na a'a za a yi a ga an samar da muhalli cikin jihar Zamfara, kuma wannan need wanda yake very very much basic, to ana buƙatar ka yi putting all expertise naka, all experiences naka, duk reservoir of knowledge da ka kai, kayi digirin farko, kayi na biyu, kayi digirin digirgir, kwanan nan kana riƙe da kwali, kuma gwamnan nan shi ma digirin digirgir gare shi. So ku haɗa gwiwa ka ga a'a za a yi don Allah a samar da a very formidable foundation na sha'anin samar da gidaje a jihar Zamfara. Kusan duk wanda ke wurin nan watakila lillahi wa rasulihi in ka fara aiki za ka fara samun damuwan na za a yi mu samu ɗan matsuguni da yawan ma'aikatan da ke tasowa, particularly ita wannan jam'iyya ta PDP da sai yanzu bayan shekaru 4 na mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙarni Allah ya bata dama na zama ta zama cikin gwamnati, ta zama tana mulki. Za ka isko mafi akasarin mutane waɗanda ke nan inda ba gidajen kansu ba, sai dai gidan haya ko kuma gidan abokai ko kuma waɗanda za su ba su kyauta su zauna ko kuma aro. Don haka akwai buƙata ƙwarai da gaske na gare ka na ka zage damtse. Duk matsalar da za ka iya gani, duk abin da za ka iya hange, duk yadda ka yi zama Abuja da yadda kake kallon akwai waɗansu bounties of opportunities da za ka iya amfani da su. Wallahi summa tallahi halin da kake ciki yanzu sau 100,000 ya lunka da damar da za ka iya samu ga jama'a ka yi propelling matsayinka na yaro matashi na siyasa. So don haka kamar yadda iyayena suka faɗi, duk abin da gwagwarmayar ka ta Abuja ta samas da yadda kake kallon za ka iya yi domin taimaka ma jama'a, to yanzu sky is your limit ne wannan taimako. Don haka Kada ka ji shakku, kada ka ji tsoro, kada ka rafashe, kada ka kasa samun ƙarfin gwiwa ko ka zama ka yi ƙasa a gwiwa na ganin yadda za ka tafiyar da wannan aiki. Ina maka fata ta alkhairi, kuma ina yi ma dukkanin fata ta alkhairi. Abu na biyu shine zancen da yake da muhimmanci jama'a su sani dangane da abin da ya jibanci mukamai. Ya zo ya zauna nan. Ya zo ya zauna nan. Mukamai waɗanda ke tafe, ina ba mutanen Kauran Namoda tabbaci. Ba na Kauran Namoda ba, kusan na jihar Zamfara.
Ga kujera nan.
Gwamnati ba da daɗewa ba za ta yi unveiling mukamai waɗanda za a raba tun ma ba Kauran Namoda ba. Don haka na san akwai waɗanda ya zan an yi gwagwarmayar nan da su, an sha wahalar nan da su, amma har yanzu wani abu na mukami wanda ya cancance su bai zo ga hannunsu ba. Wallahi gwamna ba a manta da su ba, ba wai ba za a yi ba, ana a kan yi. Kamar yadda aka fara tunawa da 'yan siyasa yanzu, aka fara ɗan tsakulo waɗansu ayyuka aka raba, kuma waɗansu ayyukan bayan watanni 3 suna nan tafe. To mukamman ma lillahi wa rasulihi suna nan tafe, don fiye da kusan appointment 200 da wani abu za a yi shi a Kauran Namoda Local Government. So kun ga insha Allahu ana kallon cewa bi iznillahi waɗanda duk ya zan da cewa abin bai kai gare su ba, kamar yadda Alhaji Sani Dahiru ya faɗa, na san tsarin da gwamnati ke yi because ina da very close range relationship at the corridors of power. Don haka na san abin da ake yi. Ina ba dukkanin waɗanda suka yi gwagwarmayar wannan tafiya a garinmu na Kauran Namoda da ƙaramar hukumar mulkin gabaki ɗaya cewa don Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuma a yi haƙuri. Gwamnati bata manta da su ba, kuma ana nan tafe a kansu. Waɗanda na cancanci ayyuka na kwangiloli za su same su. Waɗanda suka cancanci ayyuka na appointment irin na su Dr. Jamilu da sauransu wanda suke fitowa yanzu, su ma bi iznillahi ta'ala za su same su. Ina yi ma kwamishinan yaɗa labarai a gidanmu barka da shigowa a wannan bagire, kuma zan yi amfani da wannan dama in dakata haka, ba don ba ni da wasu abubuwan da zan faɗa ba, amma saboda ƙarancin lokaci da kuma yadda abubuwa suka zo very tight hakan nan, kusan kowa na da nashi one form of commitment to the other. Ina ma Allah godiya, ina maka fatan alkhairi, ina fatan za ka jajirce. Allah Ubangiji shi ma jagora, Allah Ubangiji kada shi barka da dubararka, Allah Ubangiji shi sa a ci gaba da aka yi bisa ga wannan mukami da ka samu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shugabanni na ɓangare daban-daban, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan lokaci. Kusan Kauran Namoda ce ta haɗu gaba ɗaya. Dan in muka duba fuskoki, za ka ce Kauran Namoda ce gaba ɗaya ta zo wannan wuri. So wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne. Shi yasa ina ofis akwai commitment ƙwarai da gaske, amma na ce sai na zo don na san Kauran Namoda za ta zo insha Allah. Wannan matsayi da ɗan uwanmu ya samu, Dr. Jamilu, na san cewa mutum ne jajirtacce wanda insha Allah duk matsayin da aka ɗora shi a kai bisa amana da mai girma gwamna ya bashi zai iya riƙewa kuma zai delivery. Kauran Namoda tana da jajirtaccen mutane waɗanda su good ambassadors ne na Kauran Namoda a kowane ɓangare aka ɗora su. Kuma alhamdulillahi, Kauran Namoda muna da haɗin kai kuma muna jajircewa akan mu ga cewa duk aikin da aka bamu mun iya gabatar da shi kamar yadda ya kamata. Shugabanni da iyaye sun tarbiyyantar da mu kuma mun ɗauki wannan tarbiyya insha Allah. Ina taya ka murna kuma ina addu'a ga Allah subhanahu wataala ya albarkaci wannan matsayi da aka baka, kuma ya sa lokacin da kake wannan jagoranci a samu gidaje har sai an samu 'yan Zamfara ma sun kasa cika wannan gurare. Duka shugabanni da iyaye da suka samu halarta wannan muhimmin taro, Allah ya saka mu da alkhairi gaba ɗaya, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Dama duk bayanin da ya kamata a yi, iyayen ne da kuma 'yan uwa duka na san an riga an yi. So ba sai na yi wani dogon jawabi ba, Allah ya saka da alkhairi.
Maganar da zan yi an riga an yi ta, illa dai magana biyu ce. Na ɗaya, Jamilu ƙanina ne, kuma ka baro Abuja ofis ka zo da siyasa. To, sai aikin da ake yi can ya bambanta da wanda za ka fara Zaria. Abin da yake haramun can cikin ofis ɗinka nan zai iya zama halal saboda ɓangaren siyasa ne. Akwai abin da zai iya zama haram ne nan wajen, can wajen halal ne, vice versa. So, shawarar da nake baka nan, shawarar da nake baka nan ba wai ɗan Ƙaura ba, duk wani local governments kowa sai ya taso maka domin kai wakili ne na gwamna. Kuma kujera ce ta Ƙaura amma kuma tana fitar da duka Zamfara State gaba ɗaya. To kowa ka saurare shi, ka saurari kowa, ka ba kowa dama. Amma ban ce ka yi abin da ba ka iya ka yi ba. Shawara ta ɗaya kenan. Ta biyu, da ina shekarunka, shekara 12 da sun ka wuce kenan, ina kamar ka. Ga nan da ni da yayana muna tare can ofis ɗin Marafa can Lagos. Na zo na shiga siyasa kamar yadda ka shiga. Allah ya ba mu nasara, shi ya zo ɗauke ni ya kai ni ofis Zura. Wanda yake cewa tun da na shiga ofis ɗin Zura nake cikin ƙalubale, sai ran da Allah ya haɗa ni da Dr. Dauda Lawal na zuwa mu ƙalubale. Na samu sara, na samu suka, kuma kowa ya sani. Ka gode ma Allah nan duk in ka ce kana neman manya dattijai Ƙaura PDP, ba su wuce guda uku ba, ga su nan. Baba Namoda, da Baba Ismaila, da shi yayana Lasisi. Su kuma ba su da lokacin da za su ce su tsaya wai su ta saranka kana ƙarami, kakka kai, kakka yi wani abun da za a ƙaru da kai. Ba mu da wannan a PDP. Da APC ne, wallahi ba za ka iya ba. So a gode wa Allah cewa PDP ne kuma Dauda ne. Shawarar da zan baka, kada ka kuskura ka ce ka ɗauki wani ka sa wani adawa da shi ko za ka yi wani abu da shi. A'a, PDP ba ta da wannan. Shi yasa ga hankalin mu kwance, duk da cewa muƙamin bai kai gare mu ba, amma za ka ga mun fi inda mun ka fito da. Saboda mun san babu da wannan. In ka yi abu mai kyau za a gani, in ka yi mara kyau za a gani. Amma ina da confidence da kai cewa insha Allah za ka yi, domin na san ka, kuma na san duk abin da ban taɓa faɗa ba zan faɗe shi yanzu. Shi Jamilu ƙanina ne, kuma ya san duk gwagwarmayar da muka yi tun daga 2011 har zuwa yanzu. Na yi zama da Yarima, na yi zama da Shehi, na yi zama da Marafa, na yi zama da Mahmudu, dukkan su na sani. Shin Sardauna mutane tun da ba su ka ba ka dawa ka bi Dauda. Abin da ya fara faɗa kenan. Farkon haɗuwa ta da shi a sanadi.
Allahu Akbar.
Kuma ina mai wannan kallon, kuma ina mai wannan mutunci, ina ba shi wannan girman da mutunci. Tun daga gare shi muka zo muka haɗu da shi, kuma Allah ya kawo mu wannan abu na hitar da haufi. Tunanin cewa wai ba mu da gwamnati, Dauda da ya sun haɗu can wajen, duk sai Allah ya kawar da shi ya na zo na rungume shi, na kamar transformer. Na yadda in je in bi shi a faɗi. Saboda haka ina ƙara taya ka murna cewa baka da wannan ƙalubale. Ni kuma da ka gani a matsayin wanka, duk inda ka karkace, dole in kira ka in faɗa ma gaskiya, ko ta ma daɗi, to kar ta ma daɗi, ko zan ci gaba da baka shawarwari.
Masha Allah.
Duk abin da za mu faɗa nan ne, ai duk gida ce. In an ka faɗi mu yi hankuri da kuma a waiwayo a duba, kada a ban mu hankuri, hankuri, hankuri ya ce.
I will, I will.
So, da fata dai duk abin da za a tattauna nan an riga an faɗi. Kuma muna ma wannan MD fata da sauran dukkan da waɗanda suka samu kujeri na gwamnati fata ta alheri. Ana mu fatanmu, mu magoya baya, to ku da na samu a waiwaiwayo, dan kada a ban mu da jidali can. Akwai jidali. Mun yi rungumu, kada a tsaya ana cewa mu yi hankuri. Magana ta gaskiya, akwai jama'a bayan mu da dama, kuma wallahi ku suka jira. Ku da na samu yanzu ku muka jira. Kayan 'yan uwa su samu, a taimaka kowa da a can jam'iyyar PDP a tabbatar da gwargwadon samu kowa ya samu, kamar yadda shugaba, kamar yadda gwamnan ya yi magana. An tabbatar wannan gwamnan mai kuduri ne na yin abubuwa kuma zai yi in dai an ka kwantar da hankali. To Allah a rinka ɗaukar waya a ji uzurin jama'a mai yadda aka iyawa a yi, wanda ba a iya yi. Allah ka shiga muna gaba. Wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal, Allah ka shiga mata gaba. Addu'o'i muke so ko ina, ba ma jihar Zamfara ba, in kana da ɗan uwa Maiduguri ko Niger Ko Sokoto, ka ce ya taya ka da addu'a. Saboda mu yanzu da an waje, mu ka ganin irin wutar da aka so a kunna mana. Kuma da izinin Allah ba ta ci. Tana nan, akwai masu kashe ta. Muna da ƙananan yara waɗanda na goya muna baya, muna da ɗalibai 'yan yara maza da mata, muna nan muna sa su su yi addu'a da duk an ka tai makaranta. Ku yi mana addu'a don Allah, don Annabi, wagga wuta da wa'anga mutane, wanga gwamnan namu mai alheri wanda ya taho mana banawa mai kyau, ana so a daburta mana da shi. Kada Allah ya ba su iko.
Amin.
Kada Allah ya ba su iko.
Amin.
Allah ka dagargaza su.
Amin.
Mu shirye muke, ko ina an ka ce mu tahi za mu tahi. Ko muna ko da ruwa ko ba ruwa ko muna ne, mu goya gaba, mu shiga gaban mu taya gwamnan ga addu'a.
Ko da ka ga na ɗan matsa wurin ka, ba ni na so in yi magana ba. Mun ɗan yi observing mutanen da a can ɗin ke a ɗan samu kamar koda da ka kun ka yi niyya kayan a ruhi.
An kira wani.
To amma duk da haka nan, tunda an ce in ce wani abu, kamar yadda duk dai yan uwa sun yi bayani, kuma duk dai sai dai a ta repeating magana. A matsayina na wanda Allah ya yi ma arzikin samun gudanar da aiki shekara 35, ina da experience gwargwado. To shawarwari na ni game da harkar ofis ce. Zan ba mai girma MD cewa za a kula ƙwarai da gaske ga abokan aiki, musamman ma'aikata. Su ma'aikatan nan yanzu duk yadda muke ta maka fata da tunanin ka gudanar da aikin ga, to insha Allah sai da gudunmuwarsu. Domin yanzu nan da mun wace su ne za ku yi ta wannan gwagwarmaya tare da su.
Kwarai ko.
To babban shawarar da zan gabatar da yake dai a gurguje ne cewa a yi ƙoƙari a kula na gudanar da gaskiya tsakaninka da su. Duk abin da zai zo, idan ka yi tsakaninka da Allah ka kimanta, to za ka ga sun bi ka. Duk da kake ƙarami gare su kuma kana ƙanin su, to insha Allah da ka ce abu za ka ga kowa ya tsaya a kan shi kuma an bi, kuma ka gane gaskiya kuma ta tafi. Shi ma'aikaci na da wani abu nan ne, ni na taɓa experience ɗin an tara mini ga ma'aikata, wallahi duk daraktoci an ka tara mu, amma cikin iyawa Allah, tun da bisa ga kimawanta gaskiya ne, sai na yi nasara a kansu. To wannan ne nake baka shawarar da ka yi ƙoƙari ka gwada irin haka nan, ka rungumi kowa, kada ka yarda da wani ka za ka bari ka ga abubuwan da suke, kuma kowa aikin shi ya hitar da shi ga za ka tayar da ofis. Idan abu ya zo kai tsaye ko mene ne mai da shi gaskiya, to insha Allah da su da duk wanda zai biyo baka da matsala. Tare da fatar da yake ana son a takaita, dama shawarar da gurgusa don su esfa da ne a ɗan kira wani guda daga ciki shine dama. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mu gabatar da rayuwarmu. So duk abin da mutum zai yi ya sa tsoron Allah a ciki.
Kwarai ko.
Ya san cewa kuma gobe lahira Allah zai tambaye shi. Ba wai ka samu kujera ta mulki duk kana jin daɗinta, a'a, shin ka yi adalci ko baka yi ba? Ka nemi shawarar mutanen kirki ko baka nema ba? Ka haƙuri ko baka haƙuri ba? To saboda haka idan aka ce kai shugaba ne, so the first thing is ka tuna, ka tsoron Allah, ka yi adalci, sannan ka yi haƙuri, sannan ka nemi shawara ga mutanen kirki. To duk wanda ya sa waɗannan abubuwa uku, insha Allah zai yi nasara. Saboda haka ina kiran waɗanda Allah ya sa suka samu mukami da ma mabiya, shine a ji tsoron Allah ga kowane al'amari, kuma a dogara ga Allah, a nemi taimakon Allah. Domin Allah ya taimake ba mu iya da kai, amma taimakon Allah za ka nemi shi ka samu nasara in kana da gaskiya kuma ka yi adalci. Don haka muna kyautata zato wannan tafiya da Allah ya kawo muna, shi wannan jagora mutum ne mai gaskiya, mai son kuma gaskiya. So don Allah da Annabi, duk abin da muka gani mu yi haƙuri. Ba wanda zai cin rabonka kuma ba wanda zai hana ka rabonka. Waɗanda ba su samu mukami ba, lokaci ne bai ba. Idan aka san cewa ai lokacin da aka yi mutum kuma za a lokacin da zai mutu. In between ne kuma abin da za ka samu, Allah ya sa lokacin da za ka samu shi. To in ka samu, kai godiya ga Allah. In ma baka samu, kai haƙuri. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi akwai wato abin farin ciki al'amarin mumini. Dan ya samu alheri sai ya gode ma Allah. In kuma ka samu akasin haka nan, sai kuma ya haƙuri. To shi ma haƙurin ibada ne. Ba wanda zai baka abin da Allah bai baka ba. Abin da Allah ya ce rabonka ne, rabonka ne. Ba ka mutuwa ko sai ka same shi. Domin arzikinka ya fi ajalinka neman ka. Don haka don Allah da Annabi ai haƙuri. Kada ai hushi. Don hushi bai da fa'ida. Ko ka hushi ba ka canza al'amarin Allah.
Kwarai ko.
Ba ka tilasta Allah ya abin da ba shi ba ne. Don Allah da Annabi ai haƙuri. Da wanda ya samu da wanda bai samu ba, kowane jarabawa ce. Domin Allah ya baka ainihin Arziki yau an ba shi a jarraba kai a ga za ka sarrafa shi. In ma talauci aka saka cikin shi, haka ne kuma za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. To don Allah da Annabi jama'a, gar a zo a zanna ana wani gunaguni, ni ban samu ko na kaza ko kaza. To ka ɗauki cewa ma ka taimaka ma tafi da aka kawo alheri, kana da lada a ciki. Kana da lada a ciki. So kuma ka kawar da zalunci, kana da lada a ciki. So saboda haka kowa ya haƙuri, kuma kowa ya mai da al'amari ga Allah. Muna neman Allah shi ya taimaka ma gwamna ya nasara ga tsarin da yake so wa al'umma, don su a gaban shi ba wai shi ke ne ba ko wani abu. Sannan kuma kamar yadda aka ce shi an ka baka mukami kana wakiltar garinku, amma kuma na jiha ne kamar yadda wani faɗi. So abin da zai hitar da kai ka taimaka ma yankin ku yin adalci. In ka ɗauki kowa kai mai adalci, sai a ce a mutanen Ƙaura ai mutanen kirki ne don wani kaza da kaza. Amma in ka ce ka sa son rai, to an samu matsala. Saboda haka kowa ya adalci, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da kuma shugabanni da ke nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mustapha Gumi, sakatare na nan ma'aikata. A madadin ma'aikatan da ke nan duka, mun ji daɗi kuma muna godiya da irin wannan karramawa da kun ka zo ka yi ma sabon shugaban da Allah ya ba mu. Kuma insha Allahu, gwargwado duk zuwan shi mun ga alamun abin da muke fata da daɗewa. Don da daɗewa gaskiya, mun zo dai muna ɗan zaune wuri kamar da ya ce, kamar kurkuku. Don duk wanda an ma'aikaci, musamman kamar har dai iya da ke da 'yan shekarun aiki irin wanda muke, wurin da muke zaune ga wannan wurin, ba wanda za ka yi dole dai ka taho aiki, ka riga ka saba, amma ka ga wurin da ya ga yake. Amma da zuwan shi, ni da zuwan shi na ga alamun akwai damuwa. Kuma ba damuwa ta mukami ba, amma da irin yadda wurin yake. To sai ranar ɗin muna sai ya ce min to shi ga buƙatar da yake da ita. Muna haka sai kuma da yardar Allah da izininsa sai ya ba da umarni cewa ga abin da ya je ya tattauna da sakataren gwamnati, kuma yana buƙatar mu samu wani muhalli da ya magana. Kuma sai kwana biyu ɗan tafiya ya dawo, ni ban ma sani ba. Ashe duk abin da annan yana nan yana ta gwagwarmaya, yana ta gwagwarmaya. Sai ranar kawai ce min Allah yana son mu same shi nan wurin wajen ƙarfe 4. Ko da muka zo ai ofis shara kawai za a yi, kamar da kuka yi tsoron da abubuwan ga su nan. Ba wai yanzu ka in ɗebo da yawa in ce ko gidan gwamna. Duk Zamfara mu kwamishinan, with apology. Ba kwamishinan da zan ce ya yi mu ma ofis gwargwado.
Ya ba da haƙuri, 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 ya ba da haƙuri.
To saboda haka, madadin ni da sauran ma'aikata, insha Allah da yardar Allah, duk goyon bayan da aka nema, shawarwari, taimako na ci gaban wannan ma'aikata, insha Allah za mu bashi. Kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimaka muna, ya yi muna jagoranci da kuma kamar wanda aka ce addu'ar wani masoyinka da bai ma sani ba ka yi mai, muna roƙonta a yi muna don ɗaya mu samu ci gaba ga wannan ma'aikatar. Kamar wanda shi ya faɗi haka shi ma bakon ya faɗi cewa rayuwar ɗan adam ba wai nan ba a bariki ko bukka ko ƙauye hake. Bafulatani da shanu ne ta gauri sai ya ga ya bukka. Bukka menene? Muhalli ne. To duk inda hake mutum na buƙatar wannan abu. So muna roƙon Allah da ku ku taimaka mana da addu'a. Sannan jawabin da ya yi kamar na cewa tunanin wasu abubuwa kamar ya sani. Kame ya yi wannan magana, wallahi akwai abin da mun kasa. Wannan magana da ya faɗi ta kasafin kuɗi da aka yi, kamar ka zo an gaya maka wani sirri, mun riga mun sata. Kuma da yardar Allah muna fatar yadda muka aza mai pressure, wasu abubuwa ma za mu ce mai ya tahi kaza, ko mu ce mai a'a yi kaza. Saboda rashin yi ko kuma rashin kutsawa ga abu, kai shiru ka ce ka ƙyale, saboda rayuwa ta yanzu competition ya yawa. Da wanda aikin ka da ba wanda ba aikin ba, kowa son yake a bashi, kowa son yake a bashi. Amma in ka tai kana da dama aikin ka ne da haƙi, sannan kuma kamar irin yadda yanzu mai gida gwamna yake mai kula da abubuwan da ya kamata a yi su inda ya dace. To muna zuwa da koken mu, ana cewa kaza, ya ce a ai ba ku da kaza, mu ce Excellency akwai shi kaza. To kaga muna fatan cin nasara, kuma muna roƙon addu'o'in ku dare da rana. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara. Sannan muna godiya ƙwarai. Sannan addu'an nan dai ita ne babbar damuwar mu. Ba wai mu ɗai ba, Zamfara da ƙasa gaba ɗaya.
Don ita kaɗai ne addu'ar mu da canza halayen mu. Don addu'a ita kaɗai ba ta yi mu canza hali ba. Tunda ko ga ayoyi aka ce ka yi imani, ka tuba, ka aikata aikin ƙwarai. To ka ce ka tana ta addu'a amma duk waɗanga ba ka yin su. To kaga kana ta addu'a Allah ya maka zama, kana ta aikata abin bai dace ba. Sannan ba kuka yi imani da abin da haka yi ba, haka akwai aiki har yanzu. So Ubangiji Allah ya taimake mu. Muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai. Allah ya mai da ku lafiya, kuma dukkan alherin da muke fata Ubangiji Allah ya kawo mana shi a jihar mu da ƙasar mu da gidajen mu gaba ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum.
Jama'a, ina mai matuƙar farin ciki ganin irin yadda aka taru haka, duka na ga fuskoki na gida. Mun gode ƙwarai. Shi mai girma MD a ƙani yake gare ni ƙwarai da gaske. Na ji daɗi ƙwarai irin yadda ni dai ina zaune gida sai dai ni ji waya tashi cewa taho za a tarbe shi a ofis. To ni kusan in ce ba wanda ya min haka sai shi. Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka maka alheri. Sannan kuma ina maka addu'a, ita wannan ofis da Allah ya baka, Ubangiji Allah shi ma kariya. Allah shi tsare, Allah ya sa a wanye lafiya. Sannan abin nan na biyu zan ce, idan Allah ya baka ofis ko ya baka wani muƙami, to akwai abin guda wanda za ka riƙe, shine gaskiya. Idan ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, don amana ce aka baka, wadda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana cewa tu'addu amanatu ila ahliha. So idan ana son, idan aka danƙa maka amana, to ka mai da ita ga masu ita. Muna sa ran insha Allah za ka maishe ta insha Allah.
Insha Allah.
Allah Ubangiji shi saka ma da alheri.
Amin.
Allah Ubangiji shi tsare ka.
Amin.
Shi sa ka ƙare wannan aiki naka lafiya.
Amin.
Girman Qur'ani. Iyakar jawabi.
Addu'a. Addu'a. Addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.